Ka san in taurarin ka suna kyau, Jafar Jafar zai leƙo ka.
Taurarin nari da tarabi na Kausaje da Bayara.
Mutanen Kano muna da wayewa ta addini. Ina shaidar dala? Babu. Ina shaidar Sunusi Lamido Sunusi ya cinye kuɗin bital mali? Babu. Ina shaidar Abba Gida Gida ba daga wayar oga? Babu. Haka shaidar Barau ne yake haɗa usuliya a Kano? Babu. To kai yanzu baka da shaida, kullum ka gudu. Laifuka ƙara su kake maimakon ka rage su. Shi mai laifi in ya ladama, ai agun Allah yake koma ko?
Wannan isa mutane kuma suna da ƙoƙarin ɗaukar labaran ƙarya ba tare da sun tantance shi ba.
Saboda ƙarya ta fi daɗi, Kabiru. Eh, ƙarya ai kayan laifi ya fi daɗi.
Subhanallah.
Wai ɗan giya ya ƙoshi, ya kayan ruwa, ruwan banza da daɗi yake.
A ba na baba.
Eh, haka ɗan giya ya ce ai ruwan banza da daɗi yake, ba
Kai da ko hanya Ibedi baka taɓa bi ba, ina ka san wannan?
A'a, labari nake ji da wurin manyan baya.
Zai nake da ya ko ka taɓa bi ta Ibedi.
Ni ban ma san ta ba Ibedin.
Ibedi a nan sabon garin Kano take, a nan ne kwalba ake dire ta kala kala.
A ba san Ibedi ba, amma na san Sanya Ulu.
Ba Allah Garba.
To Kabiru, ai kai ka jazance, Kabiru.
Ka san Sanya Olu.
Na san Sanya Ulu a fim.
A fim ma ka san ta.
A fim na santa.
Wato babu shakka idan farauta ta ƙika kunkuru sai tsere karanka. Yau ne aka wayi gari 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 da ganin labarin Jafaru ɗan jarida yana mai cewa mai girma Sanata Barau yana da hannu akan rikicin Kano. To abin mamaki yadda fasikai yan jiji da kai cikin tunƙaho ke busa ƙaho suna labari ya samu shine abin mamaki, musamman ahalin jangwala gwada masu jan kai a Kano kenan. Amma tun da an ce Jafaru shi ya kawo labarin, ya kamata a tsaya a gaskiya, a cire ƙiyayya da ke tsakaninka da mai girma Sanata Barau, matsayinka na musulman ƙwarai mai addini ya ce ko ku dan Allah saboda kana ƙiyayya da mai girma sanata zaka ƙi yadda da abin da musulunci ya ce ka ɗauki labarin Jafaru shine hujjarka? To dan Allah gyara zama mai duba tare. Malama suka ce idan sun zo muku da labarai ku tabbata kun yi bincike. Dan Allah kai muƙiyin Sanata Barau kan wannan labari ka yi bincike? Amsar dai ita ce a'a, kawai saboda kana kin mai girma Sanata Barau ka yadda. To kaga nan tun da baka yi bincike ba ka yi bara'a da tsarin musulunci, ka bi jirgin Jafaru jirgin laka. Amma dan Allah wane ne Jafaru? Mai doka ta ce kan aikin Jafaru? Jafaru da in muku manta ba shine kwana-kwanan nan ya haɗa gwamna Abba masifa na cewa Kwankwaso ya buga masa waya sau shurin masaki ya ki ɗagawa, sai da Abba ya fito ya kareta wancan labari. Har wayo in baku manta ba, Jafaru shine taɓa cewa Sarki Sunusi ya yi bahalli tsari kuɗin masarautar Kano biliyoyi kenan, ƙari ga fefan dala kan Baba Ganduje, wanda a yanzu kuma ya faɗo kan mai girma Sanata Barau. To amma dai babu shakka ku sani cewa a dokance labari irin wannan mai haɗari da ke wanzar da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Na farko, kafin irin wancan labari ya tabbata gaskiya, dole akwai abin da ake kira accuracy, sannan kuma akwai abin da ake kira objectivity, akwai transparency, sannan kuma accountability, fairness, wanda muddin ba wannan ya zama defamation of character. Shi kuwa defamation iri biyu ne, akwai libel, akwai slander. Babu shakka kan wannan al'amari akwai tsokaci da yawa, amma yanzu dai ga Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu ya zo da bulala dukan yan makara kan Jafaru.
Wato Kabiru, ita wannan duniya ba dan dai ana faɗa kana faɗa ba, wani abun aka faɗa an gama da kai.
Ban gane ba.
Bahaushe ya ce ba ni in baka shine tanka.
Gaskiya ne.
Abin da zai baka mamaki, wato shi ɗan jaridan nan Jafar Jafar. Shi ba Najeriya ba, shi ba ƙasar waje ba ko?
Gaskiya, yana can gurin hijira.
To in ban da dai shi ɗan adam kullum ta Allah a masa uzuri, in ya zo da wani abu sai a gaishe shi ma a yi godiya.
To.
Ka san in taurarin ka suna kyau, Jafar Jafar zai leƙo ka.
Taurarin nari da tarabi na Kausaje da Bayara.
Yau wanda za ka yi tasiri a duniya, to in Allah da Jafar Jafar zai maka tasa hasadar.
To ban gane ba.
To an baka misali.
To Alhaji Garba.
Lokacin mulkin Ganduje, Jafar Jafar ya ce shi ya haddasa rigimar Sunusi Lamido Sunusi, ka san dalili?
A'a, sai dai yanzu.
To shi ya kirawo duniya ya faɗa a duniya ya ce Sunusi Lamido Sunusi ya lalata bitar malin gidan sarautar Kano.
Gaskiya ko wannan duniya ta ce da haka.
Tun daga nan suka fara fito na fito da Ganduje.
Ya ma taimakawa ita gwamnatin Kano a wancan lokaci da ta yi amfani da labarin.
Ai wannan labari ma da shi aka yi dogaro aka cire Sunusi Lamido Sunusi.
To.
Har aka yi kwamiti, wannan mutumin zamanin mai bin gida gida shi ya je ya tuhume shi ko?
Yanzu kuma daula ta dawo Sunusi, an dawo an haɗe.
Daula ta ɗaya Sunusi, yanzu ya rungumi Sunusi. Kuma a baya an kan lura lokacin da taurarin Ganduje suka daɗe shi, ai shi ya bayyana su, ya ce ya gan shi da dala.
Subhanallahi.
Aka ce ina shaida, kuma ya gudu daga Kano.
Subhanallahi.
To wannan ka biyo a hankali, kwanan nan ai ya gaya Abba Gida Gida magana ko?
Ya ce masa me?
Ya ce da Abba Gida Gida baya daga waya. Baya daga wayan Madugu, baya sauraron maganan Madugu.
Har ma shi mai garin ya fito karanta wancan zance.
Ba ni nake baka labari bane, ni daɗi na da kai kenan, in ka san abu banne, in na san abu bakka.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Ko da Abba Gida Gida ya fito ya kare kansa ko?
Gaskiya ne.
To shi ina jin in ya daka ba tsaba ne zai kullo wuta.
Ban gane ba.
Irin abin nan da Bahaushe yake cewa ɗan jarida ɗan wuta.
To kuma gonan mu ka faɗo?
A'a, ni fa ba zagin ku ne ba, ka san mutane guda uku zai ka ji ana cewa 'yan wuta ne.
To dawa dawa.
Da ɗan jarida da ɗan hinhin da ɗan ɗan ɗan.
Ba Allah zai Garba ba za ka yi min kara ba.
Ni ai dan ma nan kai tunda kai din ne yasa na kama sunan taku ta ƙungiyar ko?
Kuma ka san wani al'amari?
Eh.
Wallahi ita kanta dokar jarida bata ce haka ba.
Bata ce haka ba, ai amma in ka lura duk wani abin da ake faɗa a cikin ku akwai yan masu tsarki ko?
Na ɗaya kaga akwai abin da ake cewa accuracy a cikin dokar.
A cikin dokar, to.
Sannan kuma akwai objectivity.
Da kyau batura.
Akwai transparency.
Alhamdulillah.
Akwai accountability. Sannan kuma akwai fairness.
Ye?
Eh, waɗannan abubuwan guda biyar in ka nemi in ma fashin baki sai in maka.
To fa fasara min ko dan Jafar Jafar ya ji.
Na ɗaya da aka ce accuracy, sai aka ce verify fact and sources before publishing. Wai dole ne ma inda ka samo labarin ka bada bayani kafin ka buga. Dan ba za ka bada labari ba ka faɗi daga inda ka samo shi ba.
Shi ya zama da ku yasa na koya.
Sannan sai kuma aka ce objectivity shine yin gaskiya. Balancing and impartiality, ma'ana ka yi daidaito ba tare kuma da nuna son kai ba.
Alhamdulillah.
Sai kuma transparency. Shine clearly attribute sources of method. Sai ma ka bayyana ta inda ka samo labarin fa.
To.
Sannan sai kuma accountability, acknowledge correct and error, ma'ana idan kai kurakurai.
Allah sa Jafar Jafar yana jin ka, Kabiru.
Sai kuma fairness, dole ne kowane ɓangare fa kai masa adalci wajen samun ma labarin.
Ka ji gaskiya, Kabiru. To kaga Kabiru, duk wannan lissafin da kai shi ba ɗaya da ya ɗauka a ciki.
Sannan aka ce defamation din ma shine bata suna.
To mu da ya bata sunan Ganduje ya kasa dawowa Najeriya.
Aka ce defamation is a statement that attack someone personality in the right thinking member of society, libel or slander. Akwai wanda ake yi da baka da baka, akwai kuma wanda ake a rubuce.
Kabiru, ka cinye mun fili da turanci. To shikenan Kabiru, wannan lissafi da kai Allah ya saka ma da alkhairi.
Eh, ai da naji ka ce akwai yan jarida yan wuta, na ce to ai kwalan ce.
A'a, ni ba duna saka ku a ca ne wasu mutu, ai ba duna saka ku.
To Alhaji Garba, yau da ta ci gida yasa na kawo waɗannan ɗan labari.
Ba da haƙuri, ni ba duk na saka ku ba, na ce wasu daga ciki ana zargin su.
Jafar ya ja mana.
Jafar ya ja muku. Dama ai haka duniya take.
Dan kuka mai ja uwa tifa.
Sai ta ja maka ko Kabiru.
Subhanallahi. Ai da ban yi ne hirar nan da kai ba, dan dai kawai ka matsa min sai an yi.
To mu je inda nake so mu je, ai biyo ni kake, ban je inda zani ba ko?
Ga hanya.
To yanzu ya faɗa Barau yau.
Eh?
Eh, jiya na gani yana cewa Barau ne yake haɗa rigima a Kano.
Sanatan?
Haka yace. To wannan
Wanda duk duniya ta masa tambari bai da abokin faɗa, ran nan fa ka ba mu labarin.
To ai baka sani ba. In za ka yi nasara ai sai ka ga wani ibtila'i ko?
Wato ita ɗaukaka ba a samunta daga sauƙi.
Ai baka yi saban dai musulmi ne kai sai Allah ya jaraba ka.
Ka san ma mai ta'alimi ya ce?
A'a.
Duk mai neman ɗaukaka ba tare da ya sha wahala ba ya tozarta kansa a neman ƙarya.
Ya tozarta kansa a neman zancen banza.
Subhanallah, ɗaukaka akwai wahala, Alhaji Garba.
Kabiru, ai ta fi ƙarfin wasa. Ai akwai wahala akwai daɗi ɗaukaka.
Duk inda ka je maɗaukaki.
Ai ya karka tambaye shi wayar da ya sha a baya.
Sai na tuna ka lokacin da kace a tsaya a gaskiya, inda kake shan ƙalubale.
Na sha ƙalubale, yau kuma gashi ana dawowa zancen Garba.
Gashi yau abin ya gangaro kan sanata.
Ya gangaro kan sanata Barau, wai shi yake haɗa husumiya a Kano.
To amma kai ka kalli kalaman shi Jafaru.
Shi yasa na baka misali da na baya, na ɗauko maka in ƙarya ce ai gasar na ya fara ta ko?
To ƙwararre ne a fagen.
Ya yi wa Ganduje irin wannan.
Ya gudu kun kore shi.
Ya yi wa Sunusi Lamido Sunusi Sarki irin wannan.
Amma ai a wancan lokaci ya to da Alƙur'ani cikin majalisa ya ce zai rantse.
Ya yi wa Abba Gida Gida irin wannan, to da ya gudu ya dawo.
To.
Dama wannan Alƙur'anin da ya ɗauka ai bizar su ce bata haɗu ba.
Alhaji na baba.
Ai da ya ga biza bata haɗu ba sai ya rabe da Ƙur'ani ya tafi gida. Ka san kuma musulmin duniya musamman na Kano in ka zo mar da Ƙur'ani sai ya nutsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba yaudara ce, in ka yaudare shi ya yarda.
To yanzu me zaka gaya ga masu ƙoƙarin yadda da wannan labarin har suna ɗauka suna yaɗawa?
Na farko dai mu ba mu ce kansa yadda ba, in ba mutum zai yadda Allah ya saka a Barau.
Gaskiya ne.
Allah zai saka a Barau, amma dai muna gaya masoya Barau ɗaukaka ce take ƙara zuwa.
Kuma dama haka shine sirrin ɗaukaka.
Eh, kwanan nan isha zagi akan harajin bot ko?
Gaskiya ne.
Zancen gashi kaman ba a yi ba.
Wallahi kuwa.
Aka zo aka ce shi yasa aka cire wasu a ministoci. Shi ma wannan zancen gashi kaman ba a yi ba. Aka ce shi ya hana wani takarda, shi yasa aka bai wani takarda. Shi ma wannan zancen gashi kaman ba a yi ba.
Allah sarki, ko ba za ka ji bakin sana mai da raddi ba.
To ina ruwansa, muna nan.
To.
Ai tunda muna nan kowa da gwaninsa ai.
Gaskiya ne, Alhaji Garba na baba.
Eh, to shi ma yanzu da wannan magana muna gaya Jafar Jafar ka ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Rigima bacci take, Allah ya la'anci masu tada ita, kar ka zama kana ciki.
To amma ta wani abu fa.
Eh.
Ka san aka ce wai mai kamfanin makamai in ba yaƙi ba zai ciniki ba.
Haka shi yasa Turawa suke wahal da Afirka.
To baka tsammanin wataƙila shi taka ne zai ciniki, Alhaji Garba?
To in dan wannan ne ya mun san makomarsu a lahira, yan wuta ne.
To.
Ba za mu ma adawa ba, sai mu ƙyale shi da wutar ta ishe shi aiki.
Kai na baba.
Kwarai ku, ai gaskiya daga kinta sai bata, Kabiru.
Yanda ya zille ban Najeriya can ba zilla zilla.
Ya tafi cikin su can, kaga ba ya ga dama zai yi jam'i a can. Wa ya bar Najeriya ya shiga cikin Turawa ya bata, Kabiru.
Ya bata.
To sai ya ga dama zai jam'i, Kabiru.
Subhanallah.
Eh, nan ko dan yan uwa kai jam'i.
A gani gawa ne tunda ya zama ishara.
Ya yi shuwa na tsoron Allah, Kabiru. Muna kira ga Jafar, ka ji tsoron Allah, a daina wa Barau shari, a daina wa Sunusi Lamido shari, a daina wa Ganduje shari, a daina wa Abba Gida Gida shari. Yanzu dai yau mutum huɗu shari muna da heda.
Gaskiya.
Eh, kuma ya dawo kan Barau.
Amma nan ya zo gaba da za ku yi baran-baran da shi, na ga alama.
A'a, ba za mu yi baran baran ba, amma dai za mu gaya masa ya bari. Eh, muna burkonsa ya bari, ji tsoron Allah.
Na baba, na baba.
To ai alhaki ko na mutum ɗaya ka je da hilahira ba ka fita ba ko?
Gashi kana ƙoƙarin balla datsi, shi ko yana ƙara balla datsin.
Ƙyale shi, Allah ya fi shi, Kabiru.
To.
Allah yana tare da mu, yana tare da Barau.
To me za a ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano?
Na farko, jita-jita irin wannan yanzu ta wuce Kano. Mutanen Kano muna da wayewa ta addini. Ina shaidar dala? Babu. Ina shaidar Sunusi Lamido Sunusi ya cinye kuɗin bitul mali? Babu. Ina shaidar Gandu Abba Gida Gida ba daga wayar oga? Babu. Haka shaidar Barau ne yake haɗa usuliya a Kano? Babu. To kai yanzu baka da shaida, kullum ka gudu. Laifuka ƙara su kake maimakon ka rage su. Shi mai laifi in ya ladama ai agun Allah yake koma ko?
Wa mai isa mutane kuma suna da ƙoƙarin ɗaukar labaran ƙarya ba tare da sun tantance shi ba?
Saboda ƙarya ta fi daɗi, Kabiru. Eh, ƙarya ya kayan laifi ya fi daɗi.
Subhanallah.
Wai ɗan giya ya ƙoshi ya ce kayan ruwa, ruwan banza da daɗi yake.
Kai na baba, mai ba na baba.
Eh, haka ɗan giya ya ce ai ruwan banza da daɗi yake ba dan zunubi ba.
Kai da ko hanyar Ibedi baka taɓa bi ba, ina ka san wannan?
A'a, labari nake ji da wurin manyan baya.
Zai nake da ya ko ka taɓa bi ta Ibedi.
Ni ban ma san ta ba Ibedin.
Ibedi a nan sabon garin Kano take, a nan ne kwalba ake dire ta kala kala.
A ba san Ibedi ba, amma na san Sanya Ulu.
Ba Allah Garba.
To Kabiru, ai kai ka jazance, Kabiru.
Ka san Sanya Olu.
Na san Sanya Ulu a fim.
A fim ma ka san ta.
A fim na santa.
Ai ji nake kai ma tsohon ritaya ne aka ɗauki carbi.
Ai Kabiru, ka kira yan uwanka yan jarida kai musu, don yanzu a yan jarida kai malam ne.
To.
Eh, ka kira su na farko kai musu wa'azi.
To Alhaji Garba.
Ka ce jama'a, wannan sana'a ta mu mu girmama ta. Mu kauce wa yin ƙarya, mu kauce cin amana, mu kauce zambe, mu kauce munafunci, mu kauce yi dan wani ya ji daɗi, mu yi dan Allah kurum, Kabiru.
Abawa Allah ya fi ajiya san Alhaji Garba.
A barwa Allah ya fi komai daɗi, Kabiru. In ka ga wayar da na sha da wadda ka sha muka tsaya da kafar mu, yau ake sauraron mu, ai mun daɗe muna shan wahala ko?
Ai gaskiya ce, akwai wahalar riƙo Alhaji Garba, sai an dage.
Wallahi Kabiru, mutane da yawa mu muke sa su a hanya wani lokacin yanzu.
Ka san maɗaci ce ita, ba ta da daɗi.
To ai mu ku muna da ita, in baka son mu baka son ta.
Ka san gaskiya ɗaci gare ta, amma ita ƙarya ruwan zuma ce.
To Kabiru, ai ka yadda hakika akan abu biyu, kar ka yadda hakika akan abu biyu.
To.
Eh, hakika akan Allah da manzo, kar ka yadda hakika akan shaidan da Fir'auna.
Ko mai zai faru ya faru.
Ka tsaya hakika akan Allah da manzo, in dai san Allah da manzo ne da riƙe gaskiya Allah da manzo, to tsaya ai ta kinka, Kabiru. Insha Allah Kabiru, Barau yana nasara, Kabiru, muna yaba wa Barau.
Kuma ka san wani al'amari?
A'a Kabiru.
Ka san ita daɗin ƙiyayya. Kullum muƙiyinka shi ke ƙara ɗaukaka ka cikin jama'a, domin shi ke ɗaukar sunan ka je ya ɗaga ka inda ma baka je ba.
To ai na sha magana cewa kar mahasada su baka tsoron nema. Kar ɓarawo ya baka tsoron nema.
To.
Kar muƙi baka tsoron fita waje.
To.
Waɗannan duk ƙarya suke yi, bayan Allah ne.
Ba za su iya ba.
Ai abin da yasa ni bana son faɗa da ɗan adam, ni na Allah ne, shi na Allah ne, Kabiru.
Gaskiya ne Alhaji Garba.
Abin da yasa bana son cuci ɗan adam, ni na Allah ne, shi na Allah ne, Kabiru.
Gaskiya ne.
In za ka yi kafircin ka sai in ce ka shiru dan Allah, in baka shiru ba sai in wuce in barka da Allah.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Haka duniya take, Kabiru, duk wanda ya san Allah ya huta, Kabiru. A kimu dan Allah, kar a kimu ba dan Allah ba.
Da mai za a rufe mana sako na baba?
Muna fatan alkhairi ga jam'iyyar APC, Allah ka haɗa kawo da mu.
A min dai na baba.
Duk wanda yake shirin shigo APC, Allah ka sa ya shigo da alkhairi.
Amma banda dan eh ba abin da zan ce daga haka.
Eh, ni ma din.
Eh, tunda dai an gano akwai matsala.
A'a, ba matsala.
Kawai a shigo din?
Eh, a shigo kurum.
Mutane za su ɗauke dardumar su.
Su ɗauke. Mutum nawa ne suke sallah a bayan liman, wani limamin ya tada sallah dariya ake, Kabiru.
Allah ya Garba na baba.
Eh, muna nan da na'ibi da limami.
A na'ibi fa ka ɗauka jiya.
Muna nan da la'ibi da liman, na gyara, Kabiru.
Ka gyara, kowa ya tuba dan wuya ba lada.
Kowa ya tuba dan ya ba lada, Kabiru.
Eh, ka da baka da lada tuban da kai?
Ai ni ba zunubi ne ba bare tuba, wane wa zunubi?
Na ji Garba na baba.
Ni ba zunubi ba bare tuba, Kabiru.
To an dai yafe maka na sa.